Ga bayi wanda ya so a shi yake wa Allah, sai ya zaɓi Zahra ya yi mata ɗaukakar ƙurewa. Komai nata na daban ne, kususiyarta tafi kowa. Allah ya yi takriminta da mijinta da zuriyarta. Su ne da manya-manyan darajoji a na fili da ma na ɓoye. Ko ayar mubahala ma Fatima ce da martabar nan, nisa'ana ake buƙata, ita ta tsaya a matsayin nan. Duk mata suna kasanta, hujja ce a duniyar nan, ita ce rahamar halittu. Wanda ya so ta shi ya ‘yantu. Tun da fishin Ubangiji ma da yardar ta yakan kwaranye. Ƙaunar Fatima yana amfanar da mutum a waje 100, yayin mutuwa da sauƙi da kuma shigar mutum kabari. Waje na auna ayyuka ma akwai sauƙi a ran mahashari da kuma hisaban ya tsira. Dan ƙaunar na na Zahara. Ba ceton da za ta yi masoyan Fatima ba su yin hawaye, ba mu yin hawaye. Tajin Nur Zara ce aka bawa a cikin fadilarta, da akwai ulil azumi a mata a hadisi na karanta. Maryam, Asiya da Khadija da Fatima su aka ambata, Fatima ce a ciki shugaba. Duk ba su kai ta daraja ba. Sayyidatul muhaddisun mai magana da mala'ikan wahayi.
Alhamdu da godiya za mu huta ya Zara uwar iyaye. Almosin masoyinki ne ni Fatima yarda yin buwaye.
Tare da Nuhu ɗan Bara'a, hadimin uwar iyaye.
Da Awwal yan miji na guri ne dan wanginuwa mu ne tagwaye. Da ni autan mawaƙa Muhammad M Yaba ne tsaron hawaye.
Kam Tahir Ali Saida ce tanki na so ki min kiranye, ki min kiranye, ki min